Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 19 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 14 ga watan wato Yuli na shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da ya tafi birnin London don rako gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Hakan na cikin wata sanarwa da hadimin shugaban Bayo Onanuga ya fitar jim kaɗan bayan sanar da rasuwar tsohon shugaban ƙasar. A nan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tinubu ya bayyana Buhari a matsayin mutum jajirtacce kuma mai kishin ƙasa da ya sadaukar da lokacinsa wajen hidimtawa ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya miƙa saƙon ta'aziyyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wata sanarwa wanda wato ya fitar wanda ya bayyana kaɗuwarsa dangane da rasuwar. Jam'iyyar APC ta lashe dukkan kujerun ƙananan hukumomi da mafi rinjayen kansiloli a zaɓen da aka yi a jihar Legas. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar ce ta sanar da hakan a jiya Lahadi, wanda ta ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai jam'iyyar PDP ta lashe wata kujerar wato guda da ke mazaɓar D Ayaba ta jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta samu nasarar kuɓutar da matafiya 17 da masu garkuwa suka yi yunƙurin garkuwa da su. An kuɓutar da mutanen ne a yankin Wukari yayin da matafiya ke kan hanyar su ta wato ke kan hanyar su daga Enugu zuwa Yola a ranar Asabar da dare. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lashin wato James Lashin ne wato ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Duka duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni lafiya.